Yadda za a haɗa ingantaccen maganin sanyin mara na maza da mata bisa kowane irin laluri, insha Allahu cikin sauƙi ba tare da an sha wato wata wahala ba. Gargaɗi: ba mu yarda wani ya haɗa ya sayar ma wani ba, amma mun yarda kowane mutum mai lalurar ya haɗa ya yi amfani da shi ko ya haɗa ya ba wa wasu su yi amfani da shi. Amma ba mu amince a yi kasuwanci da shi ba. Duk wanda ya yi kasuwanci da wannan sirrin ba mu yafe ba, kuma insha Allahu maganin ba zai yi aiki ba. Sannan muna roƙonku, idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan YouTube channel ɗinmu, da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za mu sanar da ku cikin sauƙi insha Allah. Maganin sanyin mara na maza da mata a sauƙaƙe. Maganin sanyi kowane iri, misali sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, zubar farin ruwa daga gaba, warin gaba, ɗaukewar sha'awa, jin zafi lokacin saduwa, saurin inzali da dai sauransu. Kayan haɗin su ne kamar haka: citta ɗanya, ɗanyar tafarnuwa, ɗanyen kurkum wato turmeric, lemon tsami. Waɗannan abubuwan suna da sauƙin samu sosai kuwa, domin kowace kasuwa ka shiga da zaran ka faɗi waɗannan sunannukan abubuwan, insha Allahu za ka same su cikin sauƙi kuma a cikin farashi masu sauƙi, saboda ba su da tsada. Ga sauƙin samu, ga shi ba su da tsada. Sannan waɗannan kayan haɗin da muka ambata, citta ɗanya, ɗanyar tafarnuwa, ɗanyar kurkum, lemon tsami, ba mu faɗi adadin da ake buƙata ba, amma ana so a daidaita yawansu su zama ɗaya. Amma tafarnuwa da lemon tsami su ɗan fi yawa. Amma in ana so a haɗa wato na mutane da yawa, to sai a yawaita adadin, sai a ninka wato adadin kayan haɗin kenan. Yadda ake haɗa waɗannan kayan haɗin shi ne kamar haka: a gyara su da kyau, a yanka su sosai ƙanana-ƙanana, sannan sai a zuba a cikin tukunya, a sa ruwa mai kyau daidai misali, a dafa ya tafasa sosai. Bayan ya dafu sosai, sai a wato a samu mazubi wanda zai iya riƙe ɗumi ko makamancin haka. Duk da za a iya shan shi wato ainihin da sanyin shi, babu matsala. Amma idan babu abin da za a zuba, a sha shi a kowane irin yanayi. A ɗibi wato cikin ƙaramin kofi a dinga sha sau biyu a rana tsawon na sati ɗaya. Amma idan cutar sanyin ta yi chronic, to a dinga sha tsawon wato sai a sha tsawon na sati 2. Insha Allahu rabbi, in dai matsala ta sanyin mara ce, an wuce wannan wajen. Insha Allahu rabbi an yi bye bye har abada da izinin Ubangiji. An rabu da cutar sanyin mara insha Allahu rabbi. Mun gode. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, ya ƙara mana lafiya baki ɗaya.